Samar da ayyuka da yaukaka bunƙasar ƙasa da samar da hanyoyin zuba jari ga ababen more rayuwa da inganta masana'antu da sana'o'in cikin gida. Haka zalika, ana sa ran ƙudurin kasafin kuɗin zai jaddada hasashen samun jimillar kuɗin shiga naira tiriliyan 7.89 da kuma kunshin kasafin kuɗin kamfanoni 60 mallakar gwamnati. Mun tambayi shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, don jin kowane irin shiri suka yi na karɓar ƙudurin kasafin kuɗin na baɗi.
To alhamdulillah, duk wani shiri da ya dace mu riga mun gabatar, saboda za a kawo kasafin kuɗi, muna son nan take mu fara aiki a kai, saboda ya zama da kafin ƙarshen shekara mun gama kuma an sa hannu, ta yadda za a fara amfani da kasafin kuɗin daga Januwari na baɗi insha Allah.
Sanata Barau Jibrin ya ƙara da cewa sakamakon annobar corona da ake fama da ita, an tsara zaman gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin na yau ya kasance mai bin ka'idojin hana yaɗuwar cutar.
An ɗau mataki ko an tanadi ta yadda ba samu cunkoso ba a cikin zauren majalisa, majalisar wakilai, inda dama ake taruwa. Ba za a samu wato yanayi irin na da ba, inda ake shigowa da mutane da yawa, ko ba za a daɗe ba kamar da. Da ka san ana daɗewa sosai, amma kuma yanzu da abin da ba zai ci awa ɗaya ba. Kuma sannan mutanen da shi shugaban ƙasa zai zo da su ba za su kasance da yawa kamar yadda aka saba gani ba.
Tattalin arzikin Najeriya da ya yi matuƙar jin jiki saboda cutar corona, wadda ta haddasa faɗuwar farashin man fetur ɗin da ƙasar ta dogara da shi wajen samun kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen shiga daga ƙetare. Yayin da ƙudurin kasafin kuɗin zai zo da fatan farfaɗowar bunƙasar tattalin arzikin Najeriya a watanni 3 na farkon shekara mai zuwa. Muktar Adamu, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga Abuja, Najeriya, su kuma Zazzau a jihar Kaduna, inda sabon sarki mai martaba Ahmad Nuhu Bamalli ya ce zai gudanar da mulki ba tare da nuna bambanci tsakaninsa da sauran gidajen sarauta da suka fafata wajen neman sarautar ba. Mai martaba Ahmad Nuhu Bamalli shine sarki na farko daga gidan Mallawa da ya hau gidan sarauta cikin shekaru 100 bayan rasuwar kakansa Sarki Dan Sidi a shekarar 1920. Ga abin da ya shaida manema labarai a gidansa jim kaɗan bayan naɗa shi matsayin sarkin Zazzau na 19.
Jayayya na sarauta ba gaba ba ne, saboda in aka duba duk ɗakin sarautar nan da ke Zaria na da alaƙa da su, kamar gidan Bare-bari na da alaƙa na jini ma da su, wanda ke kakanni na da dama ta dangin nono na sun fito ta gidan sarautar Bare-bari. Saboda haka yin sarauta na ƙasar Zazzau kamar gidan Bare-bari ne suka yi sarautar nan. Haka kuma gidan Katsinawa su ma akwai auratayya tsakaninmu da su. Yanzu kamar matata yar marigayi Sarkin Zazzau Shehu ne. Saboda haka ba wai irin zan ce wai irin don an fafata neman sarauta kuma an yanke hulɗa kenan ba. Wajibi ne a gare mu mu duba su, mu riƙe su bisa amana, saboda mutum ka rantsar da kai cewa za ka yi adalci, sannan kuma za ka riƙe mutane bilhaƙi. To wannan kuma ya zama farali a kanka ka rungumi kowa da kowa, ba wai kawai na ɗakin sarauta ba. Saboda haka shi yasa nake kira ga mutane, na yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin irin mutanen da suka fito domin su zo su ga yadda za a naɗa mu. To kuma alhamdulillahi, ban da abin da zan ce sai godiya, saboda ko da yau ne ake wankan sarauta gaba ɗaya sun ce alhamdulillah irin mutanen da na gani. Mun gode ma Allah.
Mai martaba Ahmad Nuhu Bamalli, sarkin Zazzau na 19. To dai daga cikin matsalolin da mazauna iyakokin Najeriya ke kokawa da su ita ce rashin kwarewa aiki a tsakanin ma'aikatan hukumar kula da harkokin shige da fice. Wannan matsala ga alama ta ta'azzara ne bayan shugaban ƙasa ya ba da umarnin rufe iyakokin Najeriya a bara. Jim kaɗan kuma sai ga annobar corona ta ɓulla, wadda ta sa gwamnatoci suka kakaba dokar hana zirga-zirgar al'umma da kayayyaki. Muhammad Babandede shine shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, wadda ake zargin wasu daga cikin jami'anta da nuna rashin kwarewa. BBC ta tattauna da shi na tsawon sa'a guda a cikin shirin A Faɗa a Cika. Ga kaɗan daga cikin tattaunawar wadda Haruna Ibrahim Kakangi ya jagoranta.
Ina so in sanar wa jama'a cewa duk wani ma'aikaci, shugaba kamar ni, na ce ba a karɓar cin hanci ba gaskiya ba ne. Amma hakkinmu ne mu hana. Na farko ina so in gaya muku cewa shi cin hanci a gun aiki mai ma'aikaci ya fi ɓaci idan an mai da shi doka. Na farko, Doka, abin da nake nufi, a ce akwai ma'aikaci a iyaka zai karɓo kuɗi ya kai wa shugabanninsa, shugabanninsa su zaɓar masa inda zai aiki.
Kamar ya kenan?
Haka da suke. Ba ma yadda ma'aikaci ya kawo mana wani abu dan yana aiki a iyaka ko a ƙasar waje ko a ko'ina ko a airport ko a border.
To kamar yanzu Ka ce shine nake tunanin kila kai ko ana yi, kila baka sani ba.
Na uku, bari na yi bayani. Na uku A'a, muna kamawa. Yanzu jiya ɗin nan mun yi zauna a board dinmu na under minister, board na custom, na immigration da prison da civil defense. Mun kori ma'aikata sun kai guda 60. Ba wani abu ne, karɓar cin hanci ne, rashawa a airport, karɓar rashawa a iyaka, mun kore su. Amma problem ɗin mutane yanzu nan gashe sun yi ƙara. Idan ka aika ka ce ka kawo mana complain, muna da website da kuma za ka complain. Wani ma sai ce da Allah taimaka, dan Allah kar a raba shi da abincinsa, ba zai zo ya reporting ba. Idan aka yi mana reporting ba mu hukunta mutum ba, to mun yi laifi. So ina son gaya maka, ni na san da wannan magana. Ni na taɓa zuwa airport, na yi awa guda airport a matsayin mai shara. Na je iyaka na kama wani a
To amma wani zai ce idan har ana irin wannan kame da hukunci, me yasa har yanzu abin bai tsaya ba?
To shi ai cin hanci ai ba wai kaɗai bugu ba ne, akwai abubuwa da yawa. Mu ma ya kamata mu kyautar ma'aikata gun aiki. Kuma a yanzu ɗin nan ba mu kaɗai muke kula da iyaka ba, kamar yadda na gaya maka akwai dukkan ma'aikatan sarki.
Eh, amma kamar waɗannan suna faɗin, sun faɗa cewa ma'aikatan hukumar shige da fice.
To idan sun tabbatar, ni na musu alkawari babu hukunci a kansu. In suna da mutanen da suka faɗa sun buga, zan hukunta su.
To yanzu bari mu sake dawowa nan cikin wannan zaure. Akwai tambaya?
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Honorable Sada Soli Jibiya, ina wakiltar mutanen Jibiya da Kaita a majalisar tarayya. Magana cin hanci, mutane sun yi magana cin hanci. Ba ma cin hanci ake ba, cin fuska ma ake. Cin fuska ake wa mutanenmu, an maida su kamar ba 'yan Najeriya ba. Ina son shi jami'in nan, na san shi mutum ne mai gaskiya, amma su je su ƙara dibawa su ga cin fuskan da ake wa mutane 'yan ƙasa da baƙi.
Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Sada.
Honorable Sada, kai talaka suka zaɓa kai musu magana, kuma ba sai ka zo gidan rediyo ba.
Kai amma kasancewar kila wannan ya ga dama tun da gashi ka zo a tattauna kan wannan matsala.
Bari in gama. Yana da kyau da ka faɗa a nan saboda talakanka su ma su cewa kana musu aiki. Yana da kyau, amma da ya kamata kai ma ka je ofis.
To amma ba ku san da waɗannan matsalolin ba?
Barin gama, barin gama. Ai ana maganar nema talaka yanci wanda yake na yadda tun kafin zo gidan rediyo ya kamata. A barin gama mana, ba ka son magana ne?
A'a, ai ya zo nan misali shi ma ɗan Najeriya ne, saboda haka nan duk inda aka ce yana da nauyin talakawa a kansa kuma zai iya
Shugaban talakawa ne, saboda talakawa sun zaɓe shi. Bayanin da nake son gaya maka, yana da hakki akan al'ummarsa. Idan ya san da wannan abun, ya kamata lalle ya zo ofis a yi magana. Amma bayanin da nake son gaya maka, honorable, na yi godiya da kace akwai ga inda ake yi, kuma na maka alkawari, wallahi na maka alkawari, ba dan wai saboda gidan rediyo ba, hakki na ne na gyara, kuma za mu bi sawun abun mu gyara. Amma ya kamata
Amma to kamar dama ba ku san da waɗannan matsalolin ba ne?
Gyara muna yi, ba na gaya maka mun kokori mutane ba da yawa.
Shugaban hukumar shige da ficen Najeriya kenan, Muhammad Babandede, a tattaunawar da aka yi da shi a shirin A Faɗa a Cika. To cikakken wannan hira za ta zo muku a lokacin shirin Ra'ayi Riga na wannan mako a yammacin gobe Juma'a. Haka kuma a goben ne za mu sanya cikakken bidiyon tattaunawar a shafinmu na BBC Hausa YouTube da kuma shafukanmu na sada zumunta. To idan muka leƙa jamhuriyar Nijar, zazzaɓin cizon sauro ne ke ci gaba da addabar al'umma. Ana alakanta kamarin zazzaɓin cizon sauro ne a bana da yawan ambaliya da aka samu. Wakilin mu Cima Yusufu ta ziyarci wani asibiti a Yamai dangane halin da ake ciki, ga kuma rahotonta.
Koke-koke da amaye-amaye ne ake ji da zarar an tunkari asibitoci a wannan lokaci na masassarar cizon saburo. A asibitin anguwa ta Lazare da muka ziyarta, mun tardo wurin ya cika har ya tumbatsa da mutane da ke zazzamne, wasu makon ga ƙasar Allah. Masu ɗan dama-dama ne ke tsaitsaye, dukkan su suna shirin ganin likita. Can ɗakin allura yara ne ke ta kuka. Wasu matan da suka kai yaransu sun bayyana yadda masassarar ta bana ke wahalar da su da kuma yaran da suke jinya.
A masassarar bana wallahi tana da danger zufa, danger ta kuma contaminé ma ta kai. Tunda ni a yanzu mu bakwai cikin gidanmu duk ba mu da lahiya. Yanzu gashi na kawo sai mun sai magani wurin su dai ka aka yi maka allura ma sai ka ba 300 a yi maka allura. Ko ba gaskiya ba, da yara da uwaye duk babu mai lahiya. Wallahi sai dai a hankali. Duk da in lokaci ya zo na masassarin ne haka ne.
Wani ya wani daina, kowa bai laga shi kuma babu kuɗi. Sai a hankali. Jerin mutane sai ka iska mutum da ya 200 ɗari nawa. Yanzu tun da safe mun ka zaka mutanen da mun ka iske sun yi ɗari da wani abu. Yanzu sai yanzu za mu ta 10 mata huce ko sai yanzu muka samu shiga.
Maganin ma da kyar kaka samu shi, mutane sun yi yawa gaskiya. Ta bana ta ta bara gaskiya sai a hankali. Gaskiya bana kai sai dai a ce an gode ma Allah. Masassarin ne kai akwai su da yara da manya duk ga su nan kwanan ce.
Shi ma Yusuf Ila da ya kai kan shi ya ce ya kwana biyu yana fama da masassarar, yana mai cewa bai taɓa ganin irin wannan masassara ba ta bana.
Wallahi masaran ta bana ba mu taɓa sanin ma wace irin masara ta gaba ta bana. Ga saburo ga ya da saburo ya azabe mu garin ga. Kai corona ta azabe mu garin ga, haka masara ta addabe mu. Sai mu ce ma masarar ma ta hidda addabe mu biskan ma corona. Tunda babu gidan zaka shiga ka gani babu masasara. Sai ka iske mutum biyar, mutum shida suna kwance. Gaskiya masara bana sai a hankali. Mu ba mu taɓa ganin irin wannan masasara ba.
Uwayen yara sun koka da tsarin nan na magani kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekara 5, suna masu cewa su dai ba su gani ba a ƙasa. Nan kowane lokaci takardar sayan magani ne ake ba su.
Likitoci ba su tarbe mu ba gaskiya, mu ba su yi mana komi ba. Sai ka biya ka shiga ka ga likita. Mu dai ba mu ga magani ba dan sai da mun ka biya. An kai mun ka so allura an kai ma diyan mu. Sai ka tai takarda dai aka yi maka ta ka sai magani ka kawo a yi ma yaro allura. Da magunguna a gwada maka da ka ba da ka tai ka ba da.
To mun so allurai dai ba mu samu magani, an yi mana ordonance, mun so magani an yi musu. Mu ba mu ga taimakon ba gaskiya. Kira gare mu gwamnati ya taimaka mana, yana iya taimaka mana.
Mun nemi jin ta baki likitocin kan abin da ke hana su aiwatar da wannan tsari na gwamnati na maganin kyauta ga yara 'yan ƙasa da shekara 5, amma dukkan ƙoƙarin ya ci tura. Sai dai wani lokaci baya likitocin sun koka da cewa gwamnati ba ta zuba wa asibitoci kuɗin da suke biyar wannan tsari. Hakan ya sa maganin ke yankewa cikin asibitocin, tilas suke rubutawa uwayen yara takardar sayan magani. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To a shirin hantsi za ku ji ra'ayoyin wasu 'yan kasuwa kan batun amincewa da baiwa 'yan Najeriya takardar biza zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa, amma bisa wasu sharuɗa.
Gaskiya ni ya mun daidai. Don mu bizan da ake ba mu na su Switzerland ya fi wannan tsauri. Saboda haka gaskiya dama duk vizozin da muke karɓa na Dubai shine mai sauƙi. Amma wannan da suka yanzu ya yi kyau. Zai guiding against irin duk masu shiga da ba da akan hanya ba, da kuma yanzu tun da wannan cutar ma ya shiga gari, ya shiga duniya, zai rage shi insha Allah.
Sai ku biyo mu a shirin na hantsi don jin wannan. To yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura minti 10 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To kun ji cewa nan da an jima ne shugaba Muhammadu Buhari zai gabatar da kudirin kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2021. To yayin da ake tunkarar zaɓen gwamna a jihar Ondo, wakilinmu Umar Shehu Elleman, wanda yanzu haka yake birnin Akure, ya aiko mana da takaitaccen tarihin 'yan takara uku waɗanda ake kyautata zaton takararsu za ta yi zafi.
Eyitayo Jegede shi ne ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ondo a zaɓen da za a gudanar a ranar Asabar mai kamawa. An haifi Eyitayo Jegede a garin Epele kusa da Owo a jihar Ondo. Ya halarci makarantar firamare ta SA Modakeke, ya kasance a kwalejin Aquinas Akure daga 1973 zuwa 1978. Ya ci gaba da karatunsa na makarantar sakandare a Krista Ado Ekiti. An tura shi domin yi wa ƙasa hidima, wato NYSC, zuwa jihar Adamawa, wanda a can ne ya kama aikin lauya gadan-gadan. A shekara ta 1984, Mr. Jegede ya zama cikakken lauya a makarantar koyon aikin lauya ta Nigeria Law School da ke Lagos. Shekara 10 da fara aikin lauya, aka ba shi lambar girma ta lauyoyi, wato SAN. Mutum ne da ya lakanci shari'o'in da ke da alaka da siyasa. A wannan ɓangaren ne ofishinsa na harkokin lauya ya fice. A shekara ta 2009 aka naɗa shi a Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Ondo, wanda aka rawaito cewa ya kawo sauye-sauye masu kyau cikin harkokin shari'a. Eyitayo Jegede ya samu nasarar tsayawa jam'iyyar PDP takarar gwamna a jihar Ondo bayan ya kada abokan hamayyarsa. Ya kayar da mataimakin gwamnan jihar wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Shi ko ɗan takarar gwamna na jam'iyyar All Progressives Congress APC, Oluwarotimi Odunayo Akeredolu SAN, an haife shi a ranar 21 ga watan Yuli 1956. Dan siyasa ne kuma lauya ne. A har yanzu shine gwamnan jihar Ondo.
Ya fito daga garin Owo da ke a cikin jihar Ondo. Babban lauyan Najeriya ne, wato SAN, kuma ya zama shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya shekara ta 2008. A ranar 21 ga watan Yuli shekara ta 2020 aka ayyana shi a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Ondo bayan zaɓen fidda gwani a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Ya kammala digirinsa a jami'ar Obafemi Awolowo. An naɗa Akeredolu a matsayin Attorney General kuma kwamishinan shari'a daga shekarar 1977 zuwa 1999 a jihar Ondo. Wani mukami da abokin adawarsa na jam'iyyar PDP Eyitayo Jegede shi ma ya riƙe. A yanzu dai yana neman a sake zaɓen sa karo na biyu domin komawa kan kujerar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a jihar Ondo. Ya fara wa'adin mulkin sa na farko a shekarar ta 2016 wanda ke karewa nan da 'yan kwanaki. Shi kuwa Mr. Alfred Agbola Ajayi, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Zenith Labour Party, an haife shi a ranar 24 ga watan Satumba 1968. Ɗan siyasa ne, lauya, kana kuma ɗan kasuwa. A yanzu haka shi ke riƙe da kujerar mataimakin gwamnan jihar Ondo. Shi ke riƙe da wannan kujera tun shekara ta 2016 bayan an zaɓe su tare da gwamna Rotimi Akeredolu da a yanzu suka yi hannun riga da ubangidansa. A ranar 21 ga watan Yuni shekara ta 2020, Ajayi ya fice daga jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Ondo. Ya sauya shiƙa zuwa jam'iyyar adawa ta People's Democratic Party, PDP. Sa'an nan ya koma jam'iyyar Zenith Labour Party bayan ya faɗi a zaɓen fidda gwani ta jam'iyyar PDP a hannun Eyitayo Jegede. Shi ne ɗan takarar gwamna na Zenith Labour Party ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Olusegun Mimiko. An haifi Ajayi a ranar 24 ga watan Satumba 1968, ɗa ne ga Chief Newton Ajayi da Mrs. Rebecca Ogunjinte. Ya fitar ga garin Karibo Poi ta yamma a cikin ƙaramar hukumar Ese Odo ta jihar Ondo. Ya halarci makarantar sakandare ta community a garin Kiribo, sa'an nan daga baya ya koma makarantar sakandare a ƙaramar hukumar Okitipupa. Daga nan ya ci gaba da karatun digiri a fannin shari'a a jami'ar Igbinedion Okada a jihar Edo. A cikin shekara ta 2010, bayan ya kammala karatunsa a makarantar koyon aikin lauya ta Najeriya da ke Abuja, ya taɓa kuma zama shugaban jam'iyyar Social Democratic Party a 1998. Ya riƙe shugaban ƙaramar hukumar Ese Odo na riko da wasu jerin mukamai a cikin gwamnati. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labaran wasanni, amma a taƙaice.
Yau ne za a ci gaba da wasannin sada zumunta tsakanin Libya da tsibirin Comoros, Uzbekistan da Iran, Rasha da Sweden, Afirka ta Kudu da Namibia, Belgium da Ivory Coast da wasan amayya tsakanin Ingila da Wales. Sai dai yan wasa da yada da Tammy Abraham da Ben Chilwell da Jadon Sancho ba za su buga wa Ingila wasan na sada zumuntar ba. Haka kuma da Kenya idan za su buga mata wasa da za ta da Belgium bayan da suka karya dokar hana yada cutar corona, ji coach Gareth Southgate. Yan wasan uku suna daga cikin rukunin mutane fiye da shida da suka halarci bikin murnar zagayowar ranar da aka haifi Tammy Abraham na Chelsea da ya cika shekara 23. Sai dai dukan yan ƙwallon uku sun nemi gafara. Sabon dan wasan da Manchester United ta ɗauka Edinson Cavani zai ɗan jira kafin ya fara buga mata ta mola saboda dokar killace kai don hana yada cutar corona. Dan wasan tawagar Uruguay ya koma United ranar Litinin bayan da kwantiragin sa ya kare a Paris Saint-Germain a watan Yuni. Cavani mai shekara 33 zai shiga kwanakin killace kai na mako 2 bayan da ya sa Ingila daga Faransa ranar Lahadi. Cikin watan Agusta sai da ɗan ƙwallon tawagar Ingila Harry Kane ya killace kansa mako 2 kan ya fara wasanni bayan da ya je hutu Barbados. A ranar Litinin aka rufe kasuwar sai da sayar da 'yan wasan ƙwallon kafa a wasu ƙasashen Turai. Sai dai PSV Eindhoven ta ɗauki Mario Götze daga Borussia Dortmund a matsayin mai cin gashin kai bayan da kwantiragin sai ya kare a bana. Mai shekara 28 wanda ya ci wa tawagar Jamus ƙwallon da ta lashe kofin duniya 2014 a Brazil, ya saka hannu kan yarjejeniyar shekara 2 a ƙungiyar da ke buga gasar Netherlands. Götze ya lashe kofin Bundesliga biyar a Jamus, biyu a Dortmund da uku a Bayern Munich. Daga ƙarshe a jiya, wanda yake na ɗaya a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya, Novak Djokovic, ya kai dab da ƙarshe da kyar da gumin goshi a gasar French Open bayan da ya doke Pablo Carreno Busta da ci 4-6, 6-2, 6-3 da kuma 6-4. Djokovic zai buga wasan gaba domin samun wanda zai kai kara ƙarshe ranar Lahadi tsakaninsa da Stefano Tsitsipas wanda ya caskara Andrei Rublev.
To a gaida Muhammad Abdu Tudun Wada. A wasu ƙasashe waɗanda ba a wasu ƙasashe zama mata maza ba abin ɓoyewa ba ne, balle ma har ya zama abin gori. Sai dai a arewacin Najeriya mata maza da iyayensu sun kasance cikin halin tsangwama da gori, kamar yadda Wani mata maza ya shaida ma Khalifa Shehu Dokaji a Kano.
Shekaru na 25. Larura ce ta mata maza Allah ya halicce ni da ita, ta mace da ta namiji, ta haka aka haife ni. Iyayena sun yi yunkurin kai ni asibiti, an kai ni kuma a lokacin da yake bamu da ƙarfi, haka muka je muka dawo, ko likitan ma ba a samu damar gani ba.
To wannan na fahimta kamar bayan kin girma kenan?
A tun ina yarinya ne. Ai da yake da aka haife ni a hakan shine aka kai ni asibitin da na fara ɗan girma, kuma aka gane yawancin na macen sun biya fi yawa.
Bayan da kika taso, shin akwai kyara da tsangwama da kika fuskanta daga wajen yara da kuke wasa da su, ko a tun a lokacin killace ki aka yi ba ki ringa shiga ba?
A ba a killace ni ba, sai dai tsangwama dai tun a gida a nemo gashi a makaranta. Shi isa ma na jingina karatun na ce ba zan ɗora ba.
Kamar ya aka yi mutane suka gane cewa kina da wannan lalura?
Da yake da aka haife ni mutane da suka gaggani, shi isa wata wala Allah aka samu masu faɗa ake tsangwamar ta, shi isa abin idame ni.
To kina da ƙawaye?
Eh, ina da su, sai dai kurin in na shiga bana yau cike sakin jikina saboda tsangwamar.
Shin akwai wani alamu wanda kikan ji wanda yake bambanta miki da cewa ke ba daidai kike daban da mutane ba da yakan ɗaga miki hankali?
Eh, saboda abin da yake daɗa ɗagan hankali shine na mazan da.